أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri ne wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa: "Na bar muku nawaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana." To kamar kuma muna tare da babban bakonmu, Hujjatul Islam wal Muslimin, Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akar makalla, salamullahi alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da To Alhamdulillah.
Barkan mu dai, malam. Masha Allah.
To masu kallon, muna fatan za ku sake kasancewa tare da mu kamar yadda kuka saba. Da fatan za ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillah, masu kallo, muna ƙara gaisuwa gare ku da jinjina yadda kuke kasancewa tare da wannan tasha taku, Alwilaya TV Hausa. Saboda haka muna fatan za ku biyo mu mu koma wajen malam domin jin sabon maudu'i ɗin da muke tare da shi yau, shine abin da ya shafi rashawa. Saboda haka za mu je wajen malam mu ji cewa shin me ake nufi da ita, sannan kuma menene hukuncin da dai sauran abubuwa. Da fatan za ku biyo mu. Akar makalla, salamullahi alaikum.
Alaikum salam wa
To malam, mun sake dawa dai, da fatan ba za a gajiya da mu ba.
Masha Allah.
To akar makalla, da farko dai muna godiya yadda me ake cewa lokuta daban-daban muna ɗaukar lokacin ku domin me ake cewa zawa don wasu tambayoyi wanda suka shafi addininmu da ma duniyarmu baki ɗaya.
Masha Allah.
To akar makalla, yau gahi za mu zo da wani sabon maudu'i ko kuma wata sabon magana wanda ta shafi abin da ake nufi da rashawa ko kuma rashawa, da kamar yadda dai ake hudi dai da Hausa kuma dai Larabci ne, amma da sauran dai bayanai. Saboda haka muna fatan za mu samu amsa wannan tambaya ɗin insha Allah.
Na'am.
Yawwa.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To Malam Abdullahi, ita wannan magana da muke so mu yi a kanta, akan abin da ya shafi da Hausa ake ce masa rashawa.
To.
Ko da yake wani lokacin akan ce cin hanci da rashawa.
To akar makalla, na'am.
To abin da ban fahimta ba a nan, ana nufin shi cin hanci daban, rashawa daban, ko kuma a'a, da abu ne guda ɗaya, ana nufin cin hanci fassarar rashawa ne a Hausa?
Na'am.
To ala ayyi halin dai malaman Hausa suna ji.
Na'am, akar makalla.
Idan da akwai gyararraki muna sauraron su.
Akar makalla.
Ala ayyi halin, abin da za mu yi magana a kansa ɗin shine rashawa ɗin ko?
To, na'am.
Tunda da Hausa ana cewa rashawa.
Eh, kuma bisa duka alamu ya bayyana.
Amma tunda asalin kalma ce ta Larabci, za mu koma mu ji a Larabce idan an ce rashawa, me ake nufi da rashawa?
Na'am.
A Hausa kuma idan muna so mu rarrabe mu fahimci hukuncin nan, ya za mu kalli abin?
To.
Na farko, idan muna so mu yi ta'arifin ita wannan kalma ta rashawa, a Larabci ana cewa ita fiha thalathu lughat.
Na'am.
A cikin ita wannan kalma ɗin, ra da shin da kuma waw.
Na'am. To, sannan akwai haruffa guda uku, na'am.
ko akwai yawwa. Don haka shi akwai thalathu lughat ɗin shine akan harafin farko.
Na'am malam.
Wato ana iya cewa rashwa.
To.
Ana iya cewa rishwa. Sannan kuma a wata luga ɗin da ana iya ce mata rushwa.
To,
Wato shine thalathu lughat ɗin.
Na'am.
Za ka iya faɗar ra'un ɗin a Larabce kenan da kasra, kuma a wata luga shi ya fi ƙarfi.
To. Na'am.
Wato a ce arrishwa.
Shine ya fi ƙarfi. Za kuma a iya cewa arrashwa, za a iya cewa arrushwa. Wato wannan kalmomi yauwa, wannan fuska uku ɗin, za a iya yin duk luga ce.
Waɗannan huskoki guda uku,
Misali, watakila in abin mu ba da misali da Hausa, za ka ga akwai kalma, sai ka ga watakila Basakkwace idan ka ce ko da Bakatsine misali, da wanda yake ba su ba. Misali, ka ɗauki mutumin Kano da Bakatsine da Basakkwace.
Gafarta.
Watakila idan ka zo ka ce fili da Hausa Kana ko watakila Bakatsine ce maka hili misali. Amma menene?
Amma duk
Duk abu ɗaya ake nufi, ko ba haka ba ne? In ka ce faifai, wani ya ce ma hwaihwai misali. Kaga duk abu ɗaya ake nufi.
Gafarta mana.
To su ma wani lokacin Larabci yana da irin wannan yanayi.
To, na'am.
Ka gani ko? Yana da irin wannan yanayi.
Ahsant.
Za ka ga abu ne, abu ɗaya yake nufi, amma watakila waccan ƙabila ɗin ko waccan jama'ar wani harafin maimakon a yi masa fataha sai a yi masa kasra, wasu kuma su yi masa rufa'a. To, kaga su yi masa zamma. To, ala ayi halin, ita wannan kalma ana cewa rishwa, ana ce mata rashwa, ana cewa rushwa. Duk abu guda ɗaya ne, amma ni zan ringa cewa rashuwa ɗin dan ya zama mun sauƙi ko?
Gafarta malam.
Yauwa. Kamar yadda zaka ga mai wannan littafin Lisanul Arab, kafin mu je a Majma'ul Bayan, a Majma'ul Bahrain da Al-Misbahul Munir sun faɗa, suka ce ar-rishwa bil kasr. Kaga sunan sun ɗauki cewa ita kalmar nan ta rashawa, rishwa ake cewa, da kasara ake.
Gafarta malam.
Ka gani? Sai yake cewa wadhammu lugha. Ana iya, akwai waɗanda su kuma a irin lahajarsu su ma suna menene? Suna cewa rushuwa. Amma idan ka tafi zaka ga a cikin Lisanul Arab ya ce arrashwa fi'lur rashwa, yuqalu rashautuhu wal murasha wal muhaba. Ƙarshe da yake cewa arrashwa war rushwa war rishwa ma'rufa. Ya ce kagan ana cewa rashuwa, ana cewa rishuwa, ana cewa rushuwa. To don an faɗa abu ɗaya ne ake nufi sananne, shine menene? Shine alju'ul. Yana cewa wani abu da ake sanyawa a bayar. Ala ayyi halin, yanzu wannan kaga tushen ita kalma ɗin, don haka ba shine muhimmi ba.
To, ga
Wannan wata fa'ida ce janibiya.
To, ga wata
Ka gani ko? Suka ce malaman luga abin da suke faɗa, suka ce asalin ita wa asluha minar risha. Asalin maganar rashuwa daga igiya ne, arrisha ayil habl. Asalin arrisha ɗin, arrisha'u shine igiya. Alladhi yutawassalu bihi ila alma. Saboda ita igiya ana bi ta hanyar ta ne a isa ga ina?
Gafarta A janyo ruwa.
A isa ga ruwa. Idan ka zo rijiya tana da zurfi gaba kaza ko gaba 5, gaba 10, kaga ba za ka iya sanya hannu ka kan fato ruwa ba.
Gafarta malam. Gare.
Dole kana da buƙatar igiya. To ita igiya ɗin nan da ake kamun kafa da ita a isa, a yi tawassuli da ita a isa cikin rijiya a ɗebo ruwa, ana ce mata arrisha'u, yani alhabl, igiyar guga.
Na'am, ai, wasila, Na'am, gafarta malam.
Ka gani? Suka ce to saboda haka ita asalin kalmar rashuwa wala Allah ta samo asali ne daga nan. Wasu suka ce a wakila, ya ce wakila rishal min rishal farh, kaman ɗan tsako ko ‘ya'yan tsuntsu ana ce musu afrah. Da ‘ya'yan kaji duk suna cikin jinsin tsuntsaye ko ɗan tsako ka ce masa alfarh ko. Suka ce to a wani ƙaulin an ce ai idan aka ce rashal farh idza madda unuqahu, idan ɗan tsuntsu ya miƙa wuyansa ko idan ya miƙa wuyansa, sai a ce to rasha, ma'ana ya miƙa wuyansa zuwa mahaifiyarsa. Wataƙila wani abu ta ya miƙa wuya, kaga yana neman ta bashi wani abu, to wannan sai a ce wato ɗan tsako ya miƙa wuyansa.
Rashawa.
Suka ce daga tushen abin ne. Amma ala ayyi halin wannan ta'arifi ne lugawi. Shi ma a ta'arifin lugawi din suka ce kagan aka ce maka tun daga asalin rashuwa, rishuwa, rushuwa.
Ya samo asali ne daga kalmar guga ko ya samo asali daga wancan miƙa wuya irin na ɗan tsako? Suka ce abu ne sananne, ana nufin cewa wani abu na goro, ɗan na goro haka ake cewa ko wani abu da mutum zai bawa alƙali ko wani alƙali don ya masa hukunci, liyahkuma lahu, don ya hukunci ya bashi nasara a hukunci, aw yahmilahu ala ma yurid, ko kuma ya sa shi wannan mai hukuncin, mai shari'a din, ya yi masa hukunci yadda yake so. Ko dai ya hukunci ya bashi gaskiya, ya zama shi ya ci nasara, mutum ya ba wa alƙali mai shari'a wani abu don shi wannan alƙalin in ya tashi ya yi hukuncin da zai wa wannan da ya bashi abin daɗi, ya masa yadda yake so, ko ya ɗauke shi akan kawai sai yana son yanzu hukuncin nan an zo shari'an nan a yi masa yadda yake so. Shi isa ya ba da Suka ce wannan shine menene?
Ya ba da cin hanci.
Shine rashuwa. Wannan kenan a ɓangaren ta'arifi na luga. Idan muka koma a gurin malamai na makarantar Ahlul Baiti, a ta'arifin su me suke nufi da rashawa?
To, wannan
Yawwa, wancan ta'arifi na luga mun ga cewa abin da za a baiwa mai hukunci, ko wannan mai hukunci din danyewa wanda ya bashi wannan dan na taɓawas
na goro,
danyewa wanda ya bashi wannan abin hukunci daidai da yadda yake so. Ka gani ko? To a nan za mu ga cewa akwai littattafai na malamai na makarantar Ahlul Bait, littattafai na fiqihu, misali kamar su Sahibul Jawahir da su Misbahul Faqaha da dai littattafai daban-daban na makarantar Ahlul Baiti, za ka ga cewa sun yi ta'arifin wannan da cewa abin da ake nufi da rashuwa ɗinnan kamar shigen irin da muka faɗa a can, ya ce annaha ayir rishwa inda al-ashab, a wajen malaman Shi'a, ma yu'ta lil hakam aw ma yu'ta lil hukum, shine abin da ake bayarwa dan aiwa mutum hukuncin da yake so, haqqan wa batilan. Hukuncin nan na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba ne. Misali, mutum ya baiwa alƙali, mutum ya baiwa mai shari'a wani abu don ya yi hukuncin da yake so. Shi wanda ya bada kuɗin yana so a yi hukuncin yadda shi yake so. Sawa'un wannan hukuncin da yake so abin gaskiya ne, za a bi gaskiya, ko kuma a'a, ba gaskiya za a bi ba a yi hukuncin.
Kenan duk dai yadda aka yi rashawa da yake dai.
Almuhimmu, wannan hukuncin da aka yi aka ba shi nasara a kansa, ba wai kawai an zo an yi hukuncin ne hakan nan bisa tsari aka yi aka ba shi gaskiya ba. A'a, wani abu ya bayar, ko da kwa shi ke da gaskiya, aka yi hukuncin aka ba shi gaskiya.
To, yana nan dai sunan shi Gafarta malam.
Ballantana kuma a ce ba shi ke da gaskiya ba, aka yi hukuncin aka karkata shi aka ba shi gaskiya, wannan abin da ya bayar sunansa menene? Rashawa. Sunansa rashawa. Ka gani? To a nan idan muka tafi a cikin wannan a cikin wannan cikin Jawahirul Kalam da kuma Misbahul Faqaha da Miftahul Karama, gashi nan littattafai ne da dama na Shi'a, na'am, na fiqihu.
Shi cikin wannan littafi kenan.
A nan za ka gani, kaga mun ji wannan magana ko cewa me ake nufi da rashawa? Duk wani abu da za a baiwa mai hukunci don shi mai hukuncin nan ya yi hukunci bisa san ran wanda ya bashi wannan abun, sawa'un hukuncin nan da za a yi bisa san ransa na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba ne, wannan shi ake ce masa rashawa.
Duk dai sunan
Ya ce ba shi kenan ba, wa ghairal hakim, da ma wani mai hukunci. Wato rashawa ba wai kawai a babun alƙalanci take gudana ba. Wannan a bisa kenan ra'ayi na Sayyid Qa'id hafizahullah, Sayyid Ali Al-Khamenei.
To, ba taƙaita ba nan kenan, eh. To,
Na'am, akwai kamar yadda yake faɗa a can a cikin Jawahirul Kalam, yake cewa ai da yawa ita rashawa, idan an yi amfani da kalmar rashawa, to ana nufin ɓangaren shari'a ne. A waje in ba a cikin shari'a ba ne, To ba a ce mata rashawa.
urfi. Na'am.
Amma maganar shine cewa ita rashawa ɗin nan tana iya zuwa a babi na hukunci na shari'a.
To.
Amma rashawa kuma tana iya zuwa a wani babin ba babin shari'a ba. Misali, ma'aikacin gwamnati ne, jami'in tsaro ne, wani ma'aikacin wani waje ne, ka fahimce ni, ko malamin makaranta ne, da kai mai ɗan kasuwa ne.
Na'am. To, ga wata. Na'am. Na'am.
Ta nan janibin duk rashawa tana iya shiga cikin waɗannan ɓangarorin.
Duk tana gudana.
Kaga ashe kenan babin rashawa ɗin yana da faɗi. Bari in ba da misali ta yaya rashawa za ta shiga ɓangaren 'yan kasuwa. Misali, misali, da mutum misali zai zamanto cewa yana wani kamfani ko yana wata ma'aikata, a wannan kamfanin ko a wannan ma'aikatar ko a wata mu'assasa ko a wata makaranta ko a wani ɓangare dai, sai a ce an sanya shi wakili da zai ringa siyo wa ita wannan mu'assasa ɗin ko wannan kamfanin ko wannan ma'aikata ɗin, zai ringa siyo musu abubuwa iri kaza, iri kaza, iri kaza.
Na'am. To. Na'am malam.
Da aka sa shi zai yi wannan, ta ina rashawa za ta shigo a nan? Sai ya tafi, idan ya tafi sai ya haɗa baki da masu siyar da wannan abin. Ya ce to shikenan, yanzu wannan abin ana sai da shi 100,000 100, to ku sanya kuɗinsa a cikin receipt ɗin da za receipt da za a karɓa, ku sanya kuɗinsa ya zama 200 200, 100,000 100 ko sai ya zama 200,000 ko 150,000 50, ya yi ƙari a kai, ya ce kuma sai na fitan muku da naku a ciki.
Na'am.
Kaga yanzu ladan da ya ba su suka rubuta receipt ɗin nan fiye da abin da aka hakikanin kuɗinsa, kaga ya ba su rashawa.
Aka sai,
Sun masa abin da yake so, sun masa ƙari.
Sun gyara, sun
Kaga rashawa za ta iya shigowa a cikin harkar kasuwanci.
Gafarta malam,
Rashawa za ta iya shigowa cikin harkar karatu.
Gafarta. Na'am malam.
Jarabawan mutane. Ko mutane sun yi jarabawa, aka ce an yi jarabawa, za misali ana cewa WAEC ko O level, wannan jarabawoyin da ake a tafi
Zuwa gaba.
An ci a tafi jami'o'i ko. To a ce yanzu ana da buƙatar ɗalibi guda 1000 a wannan garin.
To.
Ko a cikin wannan jiha ɗin.
A jiha ko ko Local government.
Amma waɗanda suka yi jarabawa nan sun kai su 2000 ko. Kaga wasu idan suka je suka kewaye suka ba da ɗan wani abu, a sa su a cikin waɗanda suka ci.
Su ne gafarta
Kaga a nan me suka bayar? A rashawa suka bayar.
Sun ba da rashawa. Na'am.
Ko?
Ƙwarai.
Kai ba ma nan ba, a ko wani ɓangaren ma ana iya shigowa a ce ai yanzu jarabawa wasu suna son su ga ɗansu dai, a ce kai ai shi ya zo na ɗaya.
Gafarta Na'am malam. Shi ɗin ma gafarta malam.
Saboda ana ɗan turo da malamin ɗan abin na taɓa ɗan ayo a ce malam sanne na gajiya a bashi.
Na'am. To.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Aka yi jaraba, aka yi jaraba, aka juya, aka juya, sai a ce ai wane shi ya zo na ɗaya.
Na'am.
Ko da ko ba shi ya zo na ɗaya ba, kaga wannan abin da yake karɓa ya zama menene? Saboda shi yake wannan ya zama menene? Ya zama rashawa. To saboda haka babin rashawa yana shiga cikin ɓangarori daban-daban na rayuwa.
Yana da faɗi kenan.
Zai iya shiga cikin harkoki daban-daban in dai za a yi mu'amala ta dukiya. Kai wani a lokacin ma ba sai an yi mu'amala ta kuɗi ba, rashawa tana iya shiga ma'anawiya a cikin abu.
Gafarta. Na'am,
To ala ayi halin yanzu mun ji cewa rashawa, abin da ake nufi da rashawa ɗin nan, abin da za a ba wa mai hukunci ya yi hukunci yadda ake so, ɗaya kenan. Ko kuma wani mai hukunci kamar irin wannan misalan da muka bayar na cewa ɓangaren kasuwa ne ko ɓangaren ma'aikata ne ko ɓangaren jami'an tsaro ne ko ɓangaren siyasa ne ko ma kowane ɓangare ne, a ba da wani abu don mutum a karkato da fa'idar abin zuwa gare shi.
Makaranta.
Wannan shi ma rashawa tana iya Rashawa tana iya shiga cikin wannan ɓangare ɗin.
Shiga nan wurin.
Amma yanzu abin da muke so mu sani,
To.
ita wannan rashawa ɗin abu ne mai kyau ko kuma abu ne wanda Allah baya son sa, manzan Allah baya son sa?
To.
Kaga yana da kyau mu fahimci wannan.
Na'am, a san hukuncin kenan.
Yauwa, saboda kaga yanzu rayuwar da ake a rashawa ake rayuwa.
To ga wata ma.
Haka ne ko?
Bisa wanga abubuwan da kuka ambata sosai haka ne.
Ta zama ma ita kamar rashawa ɗin Ta zama ita ce tsarin da ake mulki da shi, musamman a ƙasashenmu.
To ga malam. Abin yana da faɗi kenan malam.
Musamman a Najeriya.
To ga malam. Ai ba Nigeria ɗaya ba malam.
Da a ce shine na ce ƙasashenmu na Afirka musamman, ko cin hanci da rashawa.
Gafarta malam. Na'am malam. Da rashawa, eh.
Wannan shine ta zama ma da yawa wani abu idan kana so ya gudanar maka ba za ka taɓa kaiwa gare shi ba matuƙar baka ba da rashawa ba.
Sosai. Baka ba da ba. Inna lillahi.
A nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin irin yadda Allah ya yi tir ya yi wadai da waɗanda suka gabata na ahalul kitabi.
To.
Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Ma'ida a cikin aya ta 62 yake cewa zuwa 63: wa tara kathiran minhum yusari'una fil ithmi wal udwan wa aklihim as-suht labi'sa ma kanu ya'malun.
To ga malam. To. Na'am. To makanu. Na'am.
Ka gani ko? Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa waɗancan Ahlul kitabi ɗin Yahudu, Yahudu yana magana akan Yahudu tun kafin zuwan manzon, kuma har yau za ka ga ai ta harkar tsarin banki da harkar hada-hada ɗin kuɗi da ta ginu akan cin riba, da ta ginu akan rashawa, da ta ginu aka za ka ga duk tushen su daga makiya addini ne, musamman Yahudu.
Gafarta malam. To. Kenan wannan tun kafin manzon Allah ya, na'am. Gafarta malam. To. Na'am, gafarta malam. Allah.
Ko yake cewa za ka ga watara kathiran minhum, za ka ga da yawa daga cikinsu yusari'una fil ithmi wal udwan, suna gaggawa wajen aikata sabo da ƙetare iyakar Allah.
To. Inna lillahi.
Wannan ma al'ummar nan haka take. Za ka ga idan abu ba addini ba ne, idan abu sabo ne, sai ka ga mutane hankalinsu a kwance ana ta yi.
Gafarta. An je ya samun karɓuwa. Gafarta. Ana ta gagga, ana ta hada-hada.
Yanzu in ka kalli masu nanaye misali, wanda za su yi kiɗa, su yi rawa da 'yan mata, su yi sheƙi ayansu, hankalinsu a kwance.
Gafarta malam. Na'am. Gafarta malam.
Su ne za ka ga ana nuna ma gashi wai yanzu suna raban tufafi, wai su yanzu su ne masu jin kai.
Ana ta kamfe. Inna lillahi.
Amma menene, su ne za ka ga kullum ana su ne suke ci gaba, ake nuna ci gaba.
Fati.
Amma an ka komo ɓangaren addini sai ka ga ana nuna maka addini kawai ta'addanci ne, addini ƙeta ne a ciki, addini tashin hankali ne, haka za ka ga ana ta nuna.
Wani abu ne tsoho ko tsohon abu ne an yi. Na'am malam. Inna lillahi. Ya Allah.
Ko kaga tuni ita wannan al'umma ɗin ta ƙoƙarin kamar ta canza, ta canza, ta zama fiye da wancan. Tara kathira minhum yusari'una fil ithmi wal udwani. In dai abu sabo ne, abu ƙetare dokar Allah ne, zaka ga ana gaggawa a cikinsa.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Ko wa aklihimus suhta.
Inna lillahi.
Allah ya ce kuma zaka gansu suna gaggawa wajen menene? Cin dukiya ta haram.
Ya.
As-suhtu nan tana da ma'ana kala-kala, amma as-suhtu nan almalul haram.
To. Inna lillahi.
Za ka ga yadda suke gaggawa ta cin dukiya ta haram. Allah ya ce labi'sa ma kanu ya'maluna.
Inna lillahi.
Allah ya ce wallahi tir da wannan abin da suke aikatawa. Ka ji ɓangare na ɗaya, faɗi aikin da suke yi menene? Haramun ne, kuma Allah ya yi wadai da shi.
Na'am.
Abu na gaba sai yake cewa laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihimul ithma wa aklihim as-suht labisa ma kanu yasna'un.
Na'am.
Wato wazifa aikin da ya ɗora a kansu kuma masana addini, waɗanda suka san addini, me ya waje ba su yi?
To ma. Na'am. Gafarta malam.
Su yi umarni da kyakkyawa, su yi hani ga mummuna, su gaya musu cewa wannan ƙaulihimul ithma, duk irin wannan ayyukan maganganu na sabo din koma wani iri ne, wa aklihim su gaya musu, su hane su, su ce bai halatta ba. Ai mun zo mun yi magana akan waƙa ko muka ce akwai waƙa ta halal, akwai ta haram ko?
Gafarta malam. Ƙwarai. Ƙwarai.
Mun yi magana akan abubuwa daban-daban. To a zo a hana su, a gaya musu cewa wannan abin da ake yi haramun ne kuma Allah bai yadda da shi ba.
To kenan kuna so ku ce daular malamai.
Ka gani ko? Wazifa ce ko ta malamai ko?
Na'am.
Yauwa, sai yake cewa laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihim al ithma wa aklihim as-suht labi'sa ma kanu yasna'un.
Ism wa Mhm. Yasna'un. Mhm.
Wazifa ce ta malamai su kuma su zo su yi hani akan hani ɗin nan. Mun sani umarni da kyakkyawa mataki-mataki ne.
To.
Akwai al'inzijarul qalbi, mutum ya ga abu mara kyau, Wannan abubuwan da ake ba shi da kyau.
Gafarta malam.
Amma mafi ƙanƙancin abin da zai yi shine a zuciyarsa baya ƙaunar wannan abun.
Ɗaya kenan.
Ɗaya kenan. Mataki na gaba menene? Al'inzijarul fi'li alƙauli.
Na'am.
Al'inzijarul fi'li, afwan, al'inzijarul ƙauli, mutum ya zo ya faɗa.
To.
Ko Ya ga ya bayyana wannan fa abin da ake bashi ba daidai ba ne.
Ya bayyana.
Laula yanhahumur rabbaniyuna an qawlihim wal ahbaru an qawlihim al ithma wa aklihim as-suht. Malamai su zo su faɗa wannan abin da ake yi ba daidai ba ne, haramun ne, ko iya na baki kenan.
Gafarta.
Amma
Akwai wata marhala ta gaba.
al-inzijarul fi'li, shi kuma wannan hanawa a aikace, shi kuma shi ma dukkansu waɗannan suna da sharuɗansu, suna da yadda ake yin su, umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna.
Na'am malam.
Ba kawai mutum zai ɗauki mataki ya ce bari in lakaɗawa na duka saboda ya yi kaza, ko kuma bari mu ɗau mataki mu rusa gidan wane saboda ya yi kaza, ko kuma bari mu zo mu ladabtar da wane saboda ya yi kaza.
Gafarta malam. To.
Wannan umarni da kyakkyawa, ka sa hannu, ka sa hannu, wannan ba haƙƙi ne na kowa ba, yana da buƙatar izini da umarni daga alhakimin shari'i.
Na'am malam.
Shine zai ce ga haddin yadda ya kamata a yi. Ka gani?
To, kenan wannan al'umma ba su da izinin ko an wani abu ya faru cikin unguwa, wasu je su kai ma wani hari ko da sauransu.
Yawwa. Al'umma mutum ba shi da haƙƙin ya ce bari ya ɗau mataki yanzu bari mutum ya ɗau mataki ya je ya daki wane ko ya tirsasa wane sai ya kaza ko ya irin wannan abin. Ba wanda yake da wannan haƙƙi ɗin a irin wannan babi na umarni da kyakkyawa sai da izini na alhakimin shari'i. Yanzu mun ji rashawa aiki ne wanda ahlul kitabi suka aikata, wanda kuma Allah ya wadai da su.
Gashi yana bani ma labari.
Yawwa, mu kuma a cikin fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti yana da kyau a kalla, ko ba mu da wani hukuncin sai wannan aya din, to ta isa mu ce shi cin rashawa ɗin nan da ba da rashawa ɗin nan abu ne wanda yake haramun da umarnin Alkur'ani.
To kan.
Saboda me? A irin fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti shine cewa a hukunce-hukuncen da suka gabata na annabawan da suka gabata, idan ba mu da dalilin da ya soke waɗannan hukunce-hukuncen, to fa suna nan.
To akramakallah.
Abin da waɗansu suke cewa shar'u man qablana.
Na'am, gafarta.
To idan addu'a hukuncin da ya tabbata a zamanin Annabi Isa ko Annabi Musa ko sauran annaba da suka gabata, mutuƙar ba a shafe shi ba har fiyayyen halitta Annabin Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ƙaura, ba dalilin da ya ce an shafe wannan hukuncin, to hukuncin nan yana nan, musamman irin wanda ya zo mana da nan daga Alƙur'ani.
Sallallahu
Alƙur'ani ya ba mu labari. Ka gani ko? Yauwa, saboda shari'a ɗin gaba ɗaya shari'a ce guda ɗaya, sunanta Musulunci.
Na'am, gafarta.
To kaga ta ɓangaren al'ayar Ƙur'ani ya gaya mana yin rashawa, waɗanda suke kuma ya gaya mana an yi tir da su, sannan kuma ya gaya wa malamai su yi hani ga mummuna, su yi umarni da kyakkyawa.
Alƙur'ani, dauro su na'am malam.
Akwai ruwayoyi daga imamai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Za mu ga tun daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za mu ga a cikin Jami'ul Ahadith na Ali Al-Qummi ya rawaito riwaya da sanadinta daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa arrashi wal murtashi wal ra'ish bainahuma mal'ununa.
Inna lillahi.
Arrashi wal murtashi wal ra'ish bainahuma mal'unun.
Na'am. Inna lillahi.
Mutane uku: arrashi mai bada rashawa, almurtashi mai karɓar rashawa, arra'ish yani as-sa'i bainahuma, wanda yake tafiya tsakaninsu ya ce ya karɓo rashawar ya kaiwa wanda zai ci rashawar.
Yana kai komo. Na'am.
Duka waɗannan mutanen guda uku, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce duk la'anannu ne, tsinannu ne. Me yake nufi mal'ununa? Ai mubaduna an rahmatillah, an nesantar da su daga rahamar Allah. In aka ce alla'anu bi ma'ana tsard wal ib'ad an rahmatillah, shine kora da nisantarwa daga rahamar Allah. To da mai Ba da rashawa da mai karɓar rashawa da wanda yake kai kawo a tsakaninsu zai isa a kan wannan rashawa ɗin, dukansu Allah ya kore su daga rahama, ya nesantar da su daga rahama. Kaji wannan hadisi na ɗaya kenan ko? Akwai wani hadisin shi ma daga Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam yake cewa min akli suhti ar-rashwa.
Na'am malam, gafarta malam, gashi.
Ka gani Can mun faɗi aya da ta faɗa an qaulihimul ithm wa aklihim suht. Mun ce dukiyar haram, saboda as-suhtu a'ammu min ar-rashwa. Daga cikin suhtu, wato dukiyar haram, daga cikin dukiyar haram akwai rashawa.
To gafarta malam. Na'am.
Ka gane ko? Don haka cin rashawa yana ɗaya daga cikin cin dukiya ta haram. Shi isa can Allah da ya ce an qaulihimul ithma wa aklihim suht, as-suht ɗin nan da ake ci ba wai kawai ɓangaren ba da rashawa ba, a'a, ɓangaren duk irin abin da masadik na gurin da bai halatta a ci dukiyar wani ba, bai halatta a bayar ba ko a karɓa, menene sunansa? Dukiya ce ci, a karɓar dukiya ce ta haram, cin dukiyar mutane ne bil batil, bisa barna. To daga cikin hanya da ta haramta a ci dukiya shine hanyar rashawa. Shi isa nan Imamu Sadiq yake cewa min akli suhtir rashwatu, rashawa tana daga cikin cin dukiyar haram ko?
Na'am malam, malam kuma za mu je hutu sai mu dawo sai mu ji sauran bayanai din insha Allah.
To babu laifi. Babu laifi insha Allah.
To masu kallo, muna fatan kuna bibiyar wannan shiri, sannan gashi lokaci yayi na tafiya hutu, saboda haka muna fatan za ku dakace mu.
Imam Ali zakin Allah ya haidara angon Zara.
Imamu Ali zakin Allah ya haidara angon Zara.
Allah ala Ali da kai zan fara.
Ya haidara angon Zara.
Ne wurdi da ya kahara.
Ya haidara angon Zara.
Ne tawassuli da sura Tabara.
Ya haidara angon Zara.
Na rufe da salatin Nura.
Ya haidara angon Zara.
Akan yaban da za in rera, Allahu ban fage na zurara.
Imamu Ali zakin Allah ya haidara angon Zara.
Allahu tun fakan in fara.
Ya haidara angon Zara.
Wani tsimi bare fa dabara.
Ya haidara angon Zara.
Akan ka dogaro na tara.
Ya haidara angon Zara.
Suratul Insan jabbara.
Ya haidara angon Zara.
Ka bani tallafi na basira na yau yabo ga angon Zara.
Imamu Ali zakin Allah ya haidara angon Zara.
Domin ta yau kusanta daban ce.
Ya haidara angon Zara.
Farkon ta kunjima bambanci.
Ya haidara angon Zara.
Daji fa zan shige a taƙaice.
Ya haidara angon Zara.
Waƙar ta shugaban ausiya ce.
Ya haidara angon Zara.
Domin Ali sakar na kauce Allah.
To alhamdulillah, masu kallo, muna fatan kuna kasancewa tare da mu, sannan gashi mun dawo, saboda haka muna fatan za ku sake biyo mu koma wajen malam domin jin sauran hukunce-hukunce da kuma irin tsoratarwa da aka yi akan cin rashawa ko kuma karɓar ita rashawa ɗin. Saboda haka za mu koma wajen malam. Akarmakalla, mun sake dawo.
To Malam Abdullahi, muna cikin karanta wannan riwaya ɗin wacce Imamu Sadiq alaihi salam yake cewa min akli suhti ar-rashwatu fil hukm, yana daga cikin cin dukiyar haram shine rashawa, wato rashawa, cin rashawa yana daga cikin cin dukiyar haram. To idan mutum ya ci rashawa to ya ci haram. Wannan kenan. A cikin wata riwaya ɗin za mu ga hadisi dai daga Jami'ul Akhbar irin wancan da muka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa la'ana Allahu rashi wal murtashi wal mashi bainahuma. Allah ya tsine wa mai ba da rashawa da wanda yake karɓar rashawa da wanda yake kai kawo a tsakaninsu.
Na'am malam.
A wani hadisi ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa iyyakum war rashwa, na hane ku da cin rashawa, fa innaha mahdhul kufr, domin cin rashawa tsantsar kafirci ne. Wala yashummu sahibur rashwa rihal janna, ma'abocin rashawa ba zai shaƙi ƙamshin aljanna ba. Ita kuwa kamar yadda muka sani a wasu ruwayoyin suna gaya mana cewa ana jin ƙanshin aljanna ne idan ya kasance tsakaninka da aljanna tafiyar shekara 500. Wato a irin lissafin da a ce mutum ya hau doki mai gudu, dokin nan ya ta gudu ba dare ba rana, to daga inda aka ji ƙamshin aljanna sai ya yi shekara 500 yana tafiya wannan dokin, sannan za a kai ga aljanna.
Na'am mana. La hawla wala quwwata.
To wannan 500 ɗin idan lissafin lahira ce, kaga wani irin shekara 500 ce, tunda shekara ɗayan lahira kashe kamar shekara dubun duniya. Haka ne ko? Yauwa, kaga kenan wato wani ta'abiri ne daban cewa mutum ba zai shiga aljanna ba.
Inna lillahi.
Mai cin rashawa kinaya ce cewa ba zai shiga aljanna ba.
Inna kenan irin na misalin Hatta yalijal jamal fi
babu shi ba aljanna. Yauwa, hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat.
Na'am.
Ka gani ko? To shine irin wannan, shine yake cewa na hane ku da rashawa domin ita rashawa kafirci ce, cin rashawa tsantsar kafirci ne. Sannan mai yin rashawa, mai cin rashawa, to ba zai ji kamshin aljanna ba. Allah ka tsare mu, Allah ka rufa. Kaga kenan abin babba ne.
To akar makal, ita wannan rashawa kenan za mu ci tana da kaɗan ko da yawa kenan?
Za mu yi bayani insha Allah.
To To ba laifi.
Ka gani ko?
Na'am.
Za mu yi bayani. Hadisi na ƙarshe ko na kusa da na ƙarshe da nake son na rufe da shi, kaga uwa uba an ce cin rashawa kafirci ne, ai kaga shi kenan ƙarshen matsala kenan.
Inna lillahi.
A nan za mu ga cewa Imam Rida alaihi salam ya kawo wannan riwaya daga iyayensa, wato Imam Rida daga Imam Kazim, Imam Kazim daga Imam Bakir, Imam Baqir daga Imam Ali Zainul Abidin, Imam Ali Zainul Abidin daga Imam Hussein, Imam Hussein daga Imam Ali daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Menene cewa Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa sama'una lil kadhibi akaluna lis suhut, Masu yawan jin ƙarya ne.
Inna lillahi.
Kuma ka duba duk irin wannan siffofin fa da ake faɗa na Allah yana gaya mana siffofin waɗanda suka gabata na Yahudu. Mu ma menene? Kada mu zama irin wannan. Amma yanzu kamar al'ummar manzon Allah haka take ko? Sama'una lil kadhibi, gaskiya kai ta faɗan gaskiya, kai ta karanta riwaya, kai ta karanta aya, ka ce Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, ba mutum zai buga kafarsa.
La hawla.
Akaluna lis-suhti, masu cin dukiya haramun ne. Qala huwa ar-rajulu yaqdi li akhihi al-haja thumma yaqbalu hadiyatahu.
Inna
Imam ya fassara wannan da cewa ai abin da ake nufi mutumin da zai biya wa ɗan uwansa buƙata, sannan kuma sai ya karɓi hadiyarsa. Amma wannan ruwaya ɗin, kamar yadda muka faɗa, dalilin karanta wannan ruwayoyi ɗin yanzu ba muna istinbaɗi ne daga waɗannan ruwayoyin ba. A'a, muna so mu faɗi yadda ruwayoyi suka zafafa da tsoratarwa a kan cin wannan. Ta kai a ruwaya ma har an ce cin rashawa kafirci ne, tsantsar kafirci. Shine dalilin kawo wannan ruwa. Ba za mu yi istinbadi ne da wannan ruwayoyin ba, domin harkar istinbadin ba haka take ba, ba irin wannan lokaci za a zo a yi istinbadi ba.
Siga ɗin ba.
Yawwa. Don haka ne wajibi mu koma a nan. Mun ji tsoratarwa daga ayar Ƙur'ani, mun ji tsoratarwa akan rashawa daga ruwayoyi daga annabi da iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Manzon Allah.
Amma yanzu zuwa mu koma fatawa ta fiqhu, mu ga hudud, iyakoki na ita wannan rashawa din. Ko sannan mu ga kuma menene idan ka aikata za a ce mutum ya karɓi rashawa, wanda wancan hukunci da aka faɗa a cikin Alkur'ani da kuma sunna ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama zai ɗabbaƙu a kan mutum.
To zai zama misdaƙin.
Yawwa, zai zama cewa tunda an ce an tsinewa wanda ya ci rashawa, to menene idan mutum ya aikata ya tabbata tsinan nan ne na cikin Ruwayar can da ta faɗa.
To Na'am.
Haka ne ko? Menene idan mutum ya aikata za a ce ya ci rashawa, ta yadda cewa ya aikata tsantsar kafirci kamar yadda ya zo a ruwaya? Ka gani? To don haka nan mun faɗa da farko.
To mu biyo a hankali kenan.
Yawwa, za mu bi ɗaya bayan ɗaya.
To, ga
Mun faɗa a farko, abu na farko shine ita hukuncin rashawa, al'ummar musulmi, sunna da shi'a, babu saɓani cewa rashawa haramun ce.
To babu wani.
Kaji wannan na ɗaya kenan ko?
Eh, na ɗaya kenan, ga
Yawwa, muna na sha yin bayani akai akai bambancewa tsakanin hurma taklifiya da kuma hurma wad'iyya. A nan ma haramcin rashawa hurma ce wad'iyya kuma taklifiya. Wato na farko, idan mutum ya karɓi rashawa, ya aikata zunubin da har yana iya mai da shi kafiri, kuma ya aikata zunubin da Allah ya tsine masa. Abu na biyu, abin da ya karɓa bai halatta ya ci ba.
Bai ci, inna lillahi.
Kaga abu guda biyu ɗin, hurma Taklifiya da kuma hurma wad'iyya.
taklifi.
Ka gani, abin da ya karɓa bai halatta ya ci ba, sannan kuma Allah ya tsine masa har sai in ya koma ya tuba.
To ga wata malam.
To wannan ɓangaren rashawa ɗin, ɓangaren shi rashawa ɗin nan.
Na'am malam.
Yauwa, rashawa tana zuwa a ɓangare guda biyu.
Kenan yanzu nan wajen malamai ne na aka buga.
Yauwa, a fiƙihu yanzu, Fiƙihu ne tsalla muke magana.
To ga wata malam. Yanzu duk an gama ba da labari da ta'arifi da sauransu.
Yauwa, tun da can da muka tafi muka faɗi ta'arifi, muka faɗi tsoratar wanda aka yi mana a Alƙur'ani da kuma sunna.
Na'am malam.
Kaga menene mun faɗa, ba hukunci muka fitar ba. Yanzu ne ga hukuncin za mu faɗa.
Na'am malam.
Ko yauwa, menene idan mutum ya aikata ya ci rashawa?
To.
Ce rashawa kashi a tana zuwa a ɓangare guda biyu. Ɓangare guda biyu ɗin nan, ko dai a cikin alƙaza, ar-rashwa fi babil qada wal hukm, rashawa a wajen alƙalanci da shari'a, wanda shine yafi tsanani, yafi zafi.
Na'am. Shi aka
Tunda kaga a cikin alƙalanci ɗin nan ana iya yanke wa mutum hukuncin kisa ba tare da haƙƙinsa ba. Ana iya yanke wa mutum hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan kaso ba tare da haƙƙinsa ba saboda dalilin rashawa a wajen hukunci.
Na'am malam.
Ana iya dukan mutum ba tare da haƙƙinsa ba saboda rashawa.
Azabtar da mutum. Na'am. Inna lillahi.
Ana iya ɗaure mutum shekaru aru-aru ba tare da haƙƙinsa ba saboda rashawa.
Na'am malam.
Ana cin taron mutum ba tare da haƙƙinsa ba saboda rashawa.
Ya Allah.
Ana iya koran mutum daga aiki ba tare da haƙƙinsa ba saboda rashawa. Ana iya raba auren mutum ba tare da haƙƙinsa ba saboda kai abubuwa iri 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 marasa kyau ta dalilin rashawar 'yan mintuna tana iya faruwa. Shi isa kaga kenan ba kawai ba inda za ka ji ruwaya da ayoyi sun tsoratar akan cewa mummunan aiki ne rashawa ɗin nan.
La hawla wala quwwata.
Mutum nawa aka je aka tsare aka manta da su saboda rashawa?
Gafarta malam.
Mutum nawa aka kashe saboda rashawa?
La hawla wala ce a farma wasu.
Saboda an ba da rashawa an yanke musu hukunci na laifin da ba su aikata ba.
Ya Allah.
Mutum nawa aka ɗaure aka bar su a gidan kaso saboda akan laifin da ba su aikata ba, saboda wani ya ba wa mai shari'a rashawa.
Kuɗi. Inna lillahi.
Kaga wannan abin yana da tsananin muni sosai. To akwai rashawa abin yana da haɗari, abin yana abin yana da haɗari.
Wannan abin yana da haɗari sosai. Wanda har tsakanin gwamnatoci da gwamnatoci da abin na gudana.
Yawa. To kaga rashawa ta ɓangaren shari'a da alƙalanci ɗaya kenan. Ɓangare na biyu kuma rashawar da ba a cikin ɓangaren shari'a da alƙalanci ba. Kaga wannan shine muka ce wannan ɓangare na biyu ɗin zai iya shiga gurare daban-daban. Zai iya shiga aikin tsaro, zai iya shiga siyasa, zai iya shiga cikin abin da ya shafi harkar kasuwanci, zai iya shiga akan harkar malinta kanta, zai iya shiga malamin da za a bashi kuɗi a kewayo a ce to yanzu gwamnati tana so abu kaza malamai su tallata mata shi, ya zama wannan abin an nuna halaccinsa a shari'a.
Gafarta malam. Inna lillahi.
Ko a ba malamai ɗan na goro ko a ba su na tuwo, su zo su ce kaza ɗin nan a addini wajibi ne ko kuma bai halatta ba ko kuma kaza.
Na'am.
Kaga shi ma
A shi ma can rashawa ne.
Ya ci rashawa kenan. Kaga shi ma nan, to shi kuma wannan ya fi muni akan wancan rashawa ɗin ta babin alƙalanci.
Na'am. Alƙalai.
Saboda me?
Inna lillahi.
Tana iya yiwuwa can mutum ɗaya za a kama a ɗaure
Ta taƙaita bakin shi.
a alƙalanci, ko tana iya yiwuwa mutum ɗaya za a ci tara, tana iya yiwuwa auren mutum ɗaya za a raba saboda wannan rashawa a alƙalanci.
Eh, ƙwarai.
Amma ita wannan rashawar da malami zai karɓa, ya nuna gaskiya a matsayin ba gaskiya ba, ya nuna ƙarya a matsayin gaskiya, ya kare ƙarya, ya toshe gaskiya, wannan muninta ya tsananta.
Inna lillahi. To. Inna lillahi. La hawla.
Saboda me? Ya menene?
Ya canza.
Saboda me?
Ya.
Ya zo ya ɓatar da mutane, ko ya ɓatar da imanin mutane.
Inna lillahi. Ya karkato mutane, ya sa su ƙalsa amana addini.
Mutane sun ba shi amanar imani, sun ba shi amanar addini, ya siyar da wannan addinin nasu.
Eh, inna lillahi. La hawla quwwata. Inna lillahi.
Shi isa za mu ga ruwayoyi da dama daga manzo da a'imma suke gaya mana, idan kuka ga malami da sunan malami yana kai kawo a ƙofar sultan mai mulki, to wannan ku tsorace shi, kada ku yadda ku ba shi amana addininku.
Na'am malam. Salam. Na'am. Inna lillahi. To. A malami ma gashi ai zara na.
Eh, malami aka ga malami, amma ya zama ɗan koren mai mulki.
Inna lillahi inna ilaihi.
Daga mai mulki yana son abu, mai mulki ya zalunci ya bi mai mulki, mai mulki ya rashin gaskiya ya yabe shi, ya gaya wa mutane gaskiya akan cewa abin da mai mulkin ne yake ba daidai ba ne, menene zai yi?
An gama. Inna lillahi. Inna lillahi. Sai karkato kibe.
Sai ya ce a'a, ba ma haka ba, misali fa nake bayarwa.
Na'am malam.
To kaga shi malami na addini amanar imani aka bashi.
Ya yi haɗari.
Saboda babban ha'inci shine malamin addini ya ha'inci mutane, ya ɓoye musu gaskiya.
Inna lillahi. Inna lillahi inna ilaihi raji'un.
Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah kada ka nuna mana ranar da za mu siyar da abin da muka sani da ɗan wani abu na duniya.
Amin mama. Allah tsare mana. Allah akwai haɗari. Inna lillahi. La hawla quwwata.
Allah kada ka nuna mana wannan ranar saboda tsarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
La ilahi amin. Allah tsare mu malam. Ya Allah. Ya sallallahu alaihi wasallam.
To saboda haka ka gani akwai rashawa a cikin babi na alƙalanci da shari'a, akwai kuma rashawa a wani ɓangaren daban ba cikin wannan abin da ya shafi alƙalanci da shari'a ba.
La hawla quwwata. Na'am. Na cikin. Ba cikin wannan ba.
Amma menene rashawa a cikin alƙalanci da shari'a? Aka ce akwai sura hanya guda uku.
To. To.
Hanya ta farko, mutum ya zo ya ce da alƙali, ya ba wa alƙali wani abu, ya ba wa mai shari'a wani abu. Don me zai ba shi wani abu? Ala an yahkuma lahu haqqan kana aw batilan. Mutum ya ba wa alƙali wani abu da nufin cewa alƙali mai shari'a, ina son hukuncin nan a yi shi yadda nake so, sawa'un ni ne da gaskiya ba ni ne da gaskiya ba, almuhimmu dai kawai a bani nasara a shari'an nan.
Na'am. To.
Kaga haƙƙan kana aw batilan.
Sura aw batala. Inna lillahi.
Ko menene haƙƙan? Na'am, da gaske shine da gaskiyar, kuma sai ya ba da kuɗi, sai ya ce to wannan gaskiyar da nake da ita a tabbatar min da ita.
Na'am. Ayi gaskiya. Na'am.
Kaga ɗaya kenan.
Sura ɗaya kenan.
Ko kuma ba shine da gaskiya ba, sai ya ba da wani abu da nufin cewa a bashi gaskiya.
Ayi murɗiya kenan.
Ka gani ko?
Na'am malam.
To a nan sifa ta farko, hanya ta farko shine ya ba wa mai shari'a wani abu da nufin mai shari'a ya ba shi nasara a hukuncin nan. Wannan hukuncin ku ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba, da za mu kaddara misali, wani mutum baya son ɗa, saboda akwai irin wannan rigingimin da suka faru.
Na'am. Gafarta malam. Na'am.
Ko mace ta ce wannan ɗan matarsa ce, ta ce wannan ɗan nasa ne, ya ce a'a ba ɗansa ba ne. Aka ce saboda mai kaza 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 kaza, ko wanda a haƙiƙa ɗansa ne.
Na'am.
Da ya zama a haƙiƙa ɗansa ne, amma shi ɗa ne baya so. Sai hanyar da ya misali fa nake bayarwa, ba na ce ma gani alƙali can an masa haka ba.
To. Misali ne da na'am malam da taqarrab bihi.
Yauwa, sai ya hanyar da ya yi, sai ya ba da kuɗi, sai ya ce to ai lalle shaidu sun tabbatar da cewa fa lalle gashi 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 kaza fa ba ɗanta ba, ba ɗansa ba ne, ɗanta ne, ba nasa ba ne, zuwa da shi ta gidan.
Na'am. Eh. Ya kore da gari.
Misali kaga yanzu an ko kaga yanzu duk da cewa akwai hanyoyi da ake bi na shari'a, A addini a tabbatar da ɗa nasa ne ko ba ɗansa ba ne.
Na'am. Na'am.
Amma ta hanyar rashawa a murɗa a ce yanzu ke ba ɗansa ba ne misali, ko kuma ba ɗansa ba ne a murɗa a ce ɗansa ne misali. Ai duk ana iya yin haka ko?
Sosai.
To kaga anan tana iya yiwuwa idan ya zamanto cewa ɗansa ne aka kore, ko kaga an yi baɗil kenan anan ko? Idan ya zamanto cewa ɗansa ne kuma yake so a tabbatar masa da ɗansa ne, kaga an yi haƙƙan ne, amma ta dalilin me? Saboda ya ba da rashawa.
Ba da rashawa.
Ka gani? To wannan janibi aka ce hanya ta farko mutum ya ba wa mai shari'a wani abu akan ya tabbatar masa da hukunci, ya hukunci ya bashi nasara a hukunci. Wannan hukuncin na gaskiya ne ko na ƙarya ne? Kaga hanya ta ɗaya kenan. Hanya ta biyu kuma ya zo ya ce da alƙali, ni abin da nake so, ya ce da mai shari'a, mai shari'a, ni kawai ina son ka yi hukunci na gaskiya. Sawa'un hukuncin gaskiyan nan da za ka yi zai min daɗi, ya yi daidai da abin da nake so ko bai yi daidai da abin da nake so ba, sai ya ba shi wani abu.
Ai dai faɗi gaskiya. A sai ya ba da wani abu.
Yauwa.
Na'am.
Ma'ana shi alƙalin ba zai hukuncin gaskiya, misali wala Allah shi wato yana tunanin ko alƙalin ba zai hukuncin gaskiya ba.
Gafarta
Yanzu sai ce to ni alƙali so nake kawai ai hukuncin gaskiya. Wannan hukuncin na gaskiya din ko ni zai wa daɗi ko ba ni zai wa daɗi ba, ni za a ba nasara ko ba ni za a ba nasara ba, ya samu abun, ya samu rashawa ya bayar. Kaji hanya ta biyu kenan ko? Bambancinta da hanya ta ɗaya, hanya ta ɗaya zuwa ya ce kawai shi a bashi gaskiya, ko shi ke da gaskiya ko ba shi ke da gaskiya ba. Nan kuma cewa ya ai hukunci da gaskiya, ko zai masa amfani ko ba shi zai masa amfani ba. Kaga kamar akasin na farko ne.
Na'am, eh.
Yawwa. Hanya ta uku kuma ya zo ya ce ni ina so a yi hukuncin nan mara kyau, a danna gaskiya kawai. Shi a danna gaskiya kawai.
Ya faɗi hadafinsa.
Saboda ya san ba shi ke da gaskiya ba tun farko. Kaga sura ta farko tana iya yiwa shi bai sani ba.
Yana yi ne da gaskiya ko ba
Yawwa, shi ke da gaskiya ko ba shi da gaskiya ba. Sai ya ce shi kawai A ba shi gaskiya ko shi ke da gaskiya.
a yi gaskiya.
Tana iya yiwa shi ke da gaskiya. Hanya ta biyu, shi so yake a yi hukuncin gaskiya ko da shi zai amfana ko ba shi zai amfana ba. Hanya ta uku kuma wala Allah ya san shi ba shi ke da gaskiya ba, ya ce fa kawai ni a bani nasara a hukuncin nan, ya bada rashawa. To kaga duk waɗannan hanyoyin guda uku, aka ce dukan waɗannan hanyoyin guda uku misali ne, masadiq ne na waccan rashawa ɗin da Allah ya yi Allah wadai da masu yinta, kuma hadisai daga ma'asumai suka tabbatar da cewa wanda yake karɓar wannan Allah ya tsine masa, ba zai ji ƙamshin aljanna ba, kuma ya aikata tsantsar kafirci. Abu nawa aka faɗa? Abubuwa da yawa ne. Daga ciki na ɗaya ya aikata tsantsar kafirci, Allah ya tsine masa, kuma ba zai ji ƙamshin aljanna ba. Ka ji wannan abun ko? Idan muka fita daga cikin wannan misalai da muka faɗa cewa duka hanya guda uku ɗin nan cin rashawa a hanyoyin nan haramun ne. Wato bai halatta ba mutum ya je ya ce da mai shari'a, misali mutum ya san shi ke da gaskiya, sai ya ce da mai shari'a, ya baya wa mai shari'a rashawa domin ya ba shi gaskiyarsa. Ce wannan in ya aikata rashawa, shi da ya bayar Allah ya tsine masa, mai shari'ar da ya karɓa Allah ya tsine masa. To amma akwai wata tambaya da mutane suke yawan yi, ko da ya kamata a yi tambayan nan. Yanzu inda shari'a ta lalace, ko ƙiri-ƙiri kana ji kana gani, saboda baka da shi, da gaskiyarka da komai, a murɗe
Allahu akbar. Inna lillahi.
a ce ina mai keken da ya kaɗa mai mota.
Gafarta malam.
Ko?
Ƙwarai.
Yawwa.
To.
Ya haka ne ko?
Na'am.
Ƙiri-ƙiri kana ji kana gani.
Rana tsaka, eh.
Kana ji kana gani.
Gafarta malam.
Ko dai mai shari'ar ba zai yanke hukuncin na gaskiya ba saboda baka bashi wani abu ba. Kuma ya zamanto cewa babu yadda za a yi, ba ka da hanyar da za ka bi a yi maka shari'an nan ta gaskiya, a ƙwacin haƙƙinka, a ƙwato maka haƙƙinka da dalilai.
Da dalilai. Yanzu misali, kamar ba da misali, ba kotu ce ta yi shari'a ta saki Malam Zakzaki ba misali?
Gafarta malam. Ƙwarai.
Haka ne ko?
Ƙwarai, kotu ce malam. ba
Da kotu ta yi shari'a ta saki Malam Zakzaki, misali nake bayarwa, kaga an ga an yi hukunci, amma menene?
An faɗi.
Amma an ƙi a saki malam, misali fa nake bayarwa. Saboda me? Akwai wani ƙarfi da ya fi kotu ƙarfi.
Gafarta
Haka ne ko?
Eh, ƙwarai.
To irin wannan, masu irin wannan, ko dai su hana a yi hukuncin tun farko, ko kuma in an yi hukuncin a hana zartarwa. Misali nake bayarwa.
Dalilin rashawa.
Ka gani? To yanzu misali a nan da aka yi istisna'i, aka ce akwai togaciya.
Gafarta malam.
Idan mutum ya sani cewa tsarin mulkin ƙasashe kala-kala, akwai ƙasashen da komai daɗi komai rashin daɗi doka tana aiki, doka tana aiki a ƙasar, inda alƙali zai ƙi maka shari'a ta gaskiya, da zarar ka kai shi sama, yanzu yanzu za a bibi kadin al'amarin kuma a hukunta alƙalin.
Za a Na'am malam.
To kaga a irin waɗannan ƙasashe bai halatta ba ga mutum, akwai hanyar da zai bi ya karɓi haƙƙinsa ba tare da ya ba da rashawa ba, kuma sai ya ƙi bin waɗannan hanyoyin, kawai sai ya zo sai ya ba da rashawa. A nan in ya ba da rashawa ɗin, haramun ne ya bayar, haramun ne mai shari'a ya karɓa, haramun ne a yi musu hanya tsakani a ba da wannan rashawa ɗin. Amma idan ya zama na a irin tsare-tsaren ƙasashe ne wanda ƙasar nan ta lalace,
Ya Allah, inna lillahi.
Idan aka cuce ka sai dai kotun Allah, amma ba wannan kotun wannan ƙasar ba.
Inna lillahi.
In alƙali ya murɗe maka hukunci, ko da a rubuce a tsarin ƙasar an ce kada an ce ga hanyar da za ka bi ka ƙwaci haƙƙinka a hannun alƙali, a hannun mai shari'a, amma a rubuce yake, wanda an ka tafi a aikace, ka je ƙofa za ka ga ko ta ina a rufe take, babu inda za ka iya yi da baka isa ka ja da alƙalin ba, mai shari'a baka isa ka ja da shi ba.
Ga yadda abin yake, Gafarta mana. Babu.
Haka ne ko? To a irin waɗannan ƙasashen da babu yadda za ka yi ka karɓi haƙƙinka, babu yadda za a yi ka je a hanya ta daidai a baka wannan haƙƙin naka, aka ce to a nan idan ya zama na cewa dole ne sai ka ba da rashawa sannan za ka iya ƙwata haƙƙinka, ba fa ka ƙwaci haƙƙin wani ba.
An toshe To,
La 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 la, a'a, haƙƙinka ne, haƙƙinka ne, haƙƙinka ne, kuma babu yadda za ka yi ka ƙwace shi mutuƙar ba rashawan nan ka bayar ba. A nan aka ce to kai an maka rangwame ka bayar, amma shi kuma mai shari'a an mar rangwame ya karɓa? A'a.
To ga malam. Malam, gashi ana mana ishara minti 1 da wani abu yake mana saura.
To babu laifi. Don haka a nan ba ka da wata hanya. Na farko haƙƙinka ne, na biyu daman tsarin ƙasar a lalace yake, na uku saboda lalacewar tsarin ƙasar nan babu yadda za a yi haƙƙinka ya dawo gare ka sai ka ba da rashawa.
La hawla wala
To a nan aka ce an maka rangwame za ka iya bayarwa, amma fa ba don cewa wai ba da rashawa halal ba ne, a'a.
Na'am. Na an yi istisna'i ne.
Ba wai wannan yana nuna cewa yanzu rashawa ta zama halal ba. A'a, rashawa tana nan a matsayinta na haramun. Mai bayarwa da wanda aka bawa da wanda ya kai kawo tsakaninsu duk Allah ya tsine musu, ba za su ji kamshin aljanna ba. Amma yanzu kai saboda haƙƙinka ne, kuma babu wata hanya da za ka baka kwaci haƙƙin nan saboda lalacewar tsarin ƙasar nan, aka ce an maka rangwame, yanzu kai la'antan nan da kora daga rahaman nan an ɗauke maka ita.
To wannan ba ta shafa
Yawwa, wato ba rashawa aka ɗauke ba, raf'ul hukum aka yi, ba mawdu'i aka ɗauke ba. Ba a aikace ka ba da rashawa, rashawa ce ka bayar, amma hukuncin ne aka ce an maka rangwame akai.
Na'am. Ya Allah.
Kafin ce ko?
Na fahimta,
To saboda haka wannan al'amari yana da matuƙar wato ainihin haɗari sosai a cikinsa. Akwai bayanai daban-daban, na ji kana nuna cewa lokaci yayi.
To babu laifi malam, gashi lokacin ma yayi abin nan. To muna godiya sosai malam.
To Allah ya sa.
Ban san ba in sa Allah ko zama na gaba ko kuma mun dawo sai mu ji kuma irin tasirin da ita wannan abu take yi kenan.
Babu laifi insha Allah. Babu laifi insha Allah.
Muna godiya. To masu kallo, bisa dukkan alamu lokaci yayi na tafiya hutu, saboda haka idan mun dawo insha Allah za a buɗe layi, muna sauraron gudunmawa ko tambaya ko neman ƙarin bayani musamman dangane da abubuwan da malam ya bayyana. Da fatan za ku jira mu.
Imam Aliyu zakin.
Shi ashabu bana saman bayan manzona.
Imam Ali zakin Allah, sarkin Muhammadu ya Maulana.
Manzo ne aka ce Ra'ufu Rahimu, shi aka ba aron suna na Karimu, ga Kabiru Alim da Halimu, in ban da shi sai Ali Imamu, da akwai Ali cikin Asma'ul Husna.
Imam Ali zakin Allah, sarkin Muhammadu ya Maulana.
Ƙila ka ce akwai wani waliyu, to ai laƙabi ne la al'asaliyu, shi kwa sunan yankansa Aliyu, a gaida kai ya kakan Mahadiyu, Rabbu ya sa akwai jininka jikina.
Imam Ali zakin Allah, sarkin Muhammadu ya Maulana.
Allahumma salli ala nabika wa ali baitihi duka tsarkaka, ‘ya'yan Fatima mai albarka, Rabbu ka ƙara min san su duka, domin san su shi ne san manzona.
Imam Ali zakin Allah, sarkin Muhammadu ya Maulana.
Manzo ya ce man kuntu maulahu fa Ali hadha maulahu, Allahumma wa liman walahu, ya ce wa adiman adahu, Imam Ali ni kai ne maulana.
Imam Ali zakin Allah, sarkin Muhammadu ya Maulana.
Gaba da Allah waye zai iya, Allah ya ce man adali waliya, ya fito yaƙi na in ya shirya, bari Ali wanda dukan anbiya su kansu suna girmama maulana.
Imam Ali zakin Allah, sarkin Muhammadu ya Maulana.
In ban da manzo a halitta ba.
To masu kallo, muna gaisuwa gare ku kuma muna jinjina. Saboda haka bisa dukkan alamu lokaci yayi na karanta saƙona da kuka turo ma. Akar makalla za mu karanta. Saƙonmu na farko wanda ya fito daga wani bawan Allah da ake kira Sabi'u Muhammad Dan Gombe yake cewa Alwilaya TV Hausa, Allah ya saka muku da alkhairi. Ba abin da za mu ce sai dai mu muku addu'a. Sabi'u Muhammad. To muna godiya sosai Malam Sabi'u Muhammad da wannan saƙo naka daga tarayyar Gombe kenan. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga Ahmad Kano yake cewa salam, dan Allah a taimaka mini da hanya mato shiri kenan na Hanya Madaidaiciya kashi na 39. To muna godiya sosai, insha Allah masu kula da wannan janibi ɗin za su tura maka. Sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga wannan mai sauraro. To muna godiya, saƙon da bai shafi shi wannan janibi ɗin kenan ba. Sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga Umar Jibrila yake cewa salamu Alwilaya TV Hausa, Ku taimaka mini da a group ɗin da kuke tura abubuwa. To muna godiya sosai, insha Allahu masu kula da wannan janibi ɗin za su tura maka ko kuma za su saka ka kenan. To sai wannan mai saƙo na gaba, duk da yake ba suna amma lamba ɗin ta ƙare da 6181, yake cewa assalam Alwilaya, don Allah ku sa ni a cikin group ɗinku da kuke tura karatuttuka, daga naku Hassan Umar Zaria. To muna godiya sosai, insha Allahu wannan kai ma insha Allahu za a saka ka cikin shi wannan group ɗin da ake tura karatuttukan da malama suke gabatarwa kenan insha Allah. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga wani bawan Allah, duk da yake shi ma dai ba suna kuma gashi dogon rubutu ne. To muna neman afuwarsa saboda ba za mu samu damar karanta shi wannan saƙo ɗin ba. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga Abdulmalik Sale, yake cewa assalam Malam Abdullahi, ina muku fatan alkhairi. Ka gaida mini da Sheikh Ibrahim Abdallah. Bisalam, Abdulmalik Sale Gantsa, Jigawa State. To muna godiya sosai Malam Abdullah da wannan saƙo naka. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito daga Murtala Sokoto, yake cewa salam Malam, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara ilimi mai albarka. To ilahi amin, muna godiya sosai da wannan addu'o'i naku. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga Umar Zubair Saminaka, yake cewa salam Malam Abdullahi, barka ku da aiki. Ka miƙa mini gaisuwa ta zuwa ga Sheikh Ibrahim Abdallah. Tambaya ta irin yadda jami'an tsaro suke tare hanya a nan ƙasar suna tilasta wa masu ababen hawa su ba su kuɗi ba tare da laifin komai ba. Idan baka ba su ba za su wulaƙanta ka. Suna da su dai kwata-kwata, suna da kwata da ƙarfi ne. Waɗanda aka ƙwace kuɗin a hannunsu cin hanci suka bayar. To gafarta malam, kun ji wannan bawan Allah kenan.
Shi ne Kamar mun ɗan yi duk da yana daga cikin abubuwan da aka yi togaciya.
Na'am.
Mutum tun daga shi musamman a Najeriya sai ka ga da yawa mun samu, mun ji, mun ga irin wasu abubuwan sai ka ji an ce a kan naira 10, 20 wani jami'i ya ɗan fara wani harshashi ya kashe shi.
An samu cikin wani yanayi. Na'am.
Kaga a nan aka ce ka bayar tunda ba ka da wata hanya da za ka ƙwaci kanka a nan ta shari'a ko?
Na'am.
Saboda haka sai ka ba su, amma su bai halatta su karɓa ba. Kai dai an ɗauke maka wannan hukuncin na haramci.
Na'am.
Yauwa.
To Allah ya tsare mu. To muna fatan shi wannan bawan Allah kenan ya ji tambaya ɗinsa, Malam Zubair kenan. To gafarta malam, sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito shi ma daga wani bawan Allah, duk da yake ba suna da farko amma lamba ɗin ta ƙare da 60 60, yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Allah ya albarkaci wannan tasha mai albarka, daga Abdulsalam bin Lawal Kaduna. To muna godiya sosai Malam Abdulsalam da wannan saƙo naka. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito daga Sadiq Umar Sokoto, yake cewa salam, saƙo daga Sadiq Umar Sokoto, yake Alwilaya TV Hausa. Don Allah ku saka ni a cikin group ɗinku da kuke saka karatuka ku. Na gode. To muna godiya sosai, insha Allahu shi ma wannan ɗin insha Allah masu kula da wannan janibi ɗin za su tura muku. To akar makalla, ban san cewa saƙonan dai da suka shigo mana yanzu su ne waɗannan. Ban san za mu sake dawowa wajen ku ba domin mu ji wasu abubuwa ne za ku ƙara mana insha Allah.
To, babu laifi. Malam Abdullahi, wannan maganan da muke yi, na'am, wannan maganan da muke dangane da abin da ya shafi guraren da aka togace cewa mutum an ɗauke masa wannan haramci na ba da rashawa.
To. Na'am.
Idan ya zamanto babu wata hanya da zai kare kansa daga sharrin nan.
Na'am.
Misali ko dai Ba shi da hanyar da zai ƙwaci haƙƙinsa sai ta hanyar ya ba da wannan rashawa ɗin, ko kuma ba shi da wata hanya da zai iya kuɓutar da kansa.
Na'am. To.
Misali, kamar yadda aka faɗa, jami'an tsaro ne suka tsare hanya, sai ka bayar za ka wuce, ba wata hanya da za ka kaucewa haka.
Na'am. Inna lillahi. Ya Allah.
Ko? To kaga dole ne ka bayar.
To.
Ka gani?
Na'am.
Watakila ko don ka tsira da ranka da mutuncinka da dukiyarka.
Mutuncin. To Malam Afan, akwai mai kira, akwai Alhaji Idi daga Bauchi. Assalamu alaikum ya Alhaji, barka shigowa cikin wannan fili.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barka da aiki, barka da yamma.
Alhaji Haji, muna maka barka da shigowa cikin wannan lokaci.
Muna fatan alkhairi da fatan Allah Ubangiji ya kai ya yi taimako.
To ilahi amin, muna godiya.
Kuma ina so a miƙa min gaisuwa na ga malam da ban gajiya.
To ina amsawa, na gode, madalla.
To yana jin ku sosai kuma yana karɓa.
Kamar yadda yau na so aka yi cikin wannan maudu'i, lallai akwai abubuwa wanda ya kasance abun warwarewa wanda nake da bukatan tambaya a kansu a game da wannan magana na cin hanci da rashawa.
Na'am.
Na'am.
To, masha Allah.
Akwai kamar yadda ake al'amuran,
Na'am.
misali kamar akwai irin abu da yake tasowa game da bangado irin na mutanenmu
Na'am.
wanda ba suna ƙarƙashin koyarwa ne na Ahlul Baiti ba.
Na'am.
Na'am.
To idan an yi zo rabon gado, akwai masu ƙarfi a ciki wanda ke a ɓangare wanda suka nuna a gefe wa alƙalai cewa ga inda suke so.
To.
Zai zamanto cewa an ba su wani guri mafi inganci, an kuma danna haƙƙin waɗanda kuma ba sa da ƙarfi a cikin wannan rabon gado.
Na'am. Na'am.
Ya Allah. Na'am.
Wanda ya kasance su waɗannan ɗin nan cin hanci.
To. Gafarta malam.
To Allah shi gafarta malam, yaya hukuncin wannan rabo idan aka yi shi kuma da makomansa inda ya kasance a irin ƙasa irin tamu?
Na'am. To. Na'am. Na'am. To haka ne.
To muna
A ƙarshe ina roƙon malam, akwai wani karantarwa da yi da a game da maganan aure irin na Saudiya da suke, wanda suke zargin mutu'a su suka kirkiro nasu.
Na'am, Mesiyar kenan.
To akwai sunan littafin da suka yi shi suka kaddamar da ke sa malam ya tuna mun sunan wannan aure, lalle na manta daga cikin wani shiri kwanaki can da ya yi.
To. Sunansa Zawajul Misyar, sunan littafin ma littafin ma sunansa Zawajul Misyar.
Da fatan Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, haka sunan littafin.
Na'am, haka ne.
Eh, sunan littafin haka, Zawajul Misyar.
Haka ne, na gode. Allah da fatan Allah ya saka da alkhairi kuma
Na'am. To ilahi
To.
Allah ya tashe ku lafiya.
amin. Na'am, ilahi.
Allah ya kare ku daga dukkan sharri. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi amin. Ilahi amin.
To muna godiya ƙwarai sosai.
Mun gode ƙwarai da.
Masha Allah, ku tashi lafiya.
To muna godiya Alhaji Habibi kenan daga Bauchi kenan.
Masha. To, to masha.
To gafarta malam, za mu saurare ku kenan abin da za ku ce kenan dangane da shi tambaya wannan bawan Allah ɗin.
To shi kenan, babu laifi tunda kafin wani kiran ya shigo. To abin da muke faɗa shine idan ya zamanto za a yi rabon gado, idan shi rabon gadon nan hana wasu haƙƙinsu aka yi, misali ga magada, namiji duk maza mun sani cewa ana ba su kaso iri ɗaya ne.
To. Na'am. Na'am.
Ko manya da ƙanana ba bambanci. Idan mutum ya mutu ya bar 'ya'ya, in yana da ɗa ɗan shekara 100 da ɗa ɗan shekara 1, dukansu 'ya'ya ne, dukansu gadon su tudu ɗaya za su ci.
Na'am. To. Na'am. Na'am. Gafarta malam.
Ko dukansu gadon su daidai da daidai za su gada.
Na'am. Na'am.
Saboda haka idan yadda aka yi gadon, aka yi rabon gadon, saboda an ba wa alƙali rashawa, cin hanci, sai ya zamanto cewa ya hana wasu haƙƙinsu.
To. Na'am. To.
Kun ga a nan wajibi ne ya dawo musu da haƙƙinsu.
Na'am.
Idan bai dawo musu da haƙƙinsu ba, har abada suna nan suna bin sa wannan haƙƙin.
To gafarta.
Ko waɗanda suka karɓi haƙƙin da ba nasu ba har abada ana bin su. Idan kuma tana iya rabon gadon da aka yi, a'a, wani guri ne watakila an fi son sa, muƙaddara mamacin yana da guri a unguwa kaza da unguwa kaza.
Na'am. Na'am malam. Na'am malam.
Watakila an fi son unguwa kaza, sai wasu suka ba da rashawa, cin hanci, sai aka ba su gurin da aka fi so, gurin da ya fi cikin mutane misali.
Wannan ta yi fuska da sauransu. Eh, na'am. Na'am. Gafarta. Na'am.
To kaga wannan idan muka kalla cewa na'am, duk da haka amma waɗancan ɗin su ma haƙƙinsu da aka ba su daidai da na waɗancan ne.
To.
To kaga a nan wala Allah wani abu ne da suka fi so wanda sai dai wani ya ɗauka. Shi abin da alƙali ya karɓa aka ba shi don ya ba wa wasu abin da yake ya wanda suka fi so ya ba su, tunda mun faɗa ka ba wa alƙali rashawa ya yi hukunci ya baka nasara, ko da gaskiya ya baka, Ko da gaskiyar ce daman kai hukunci don ya baka gaskiyar da kai kake da ita, to haramun ne.
Wannan wurin. Da nufin. Na'am. To akwai Alhaji Sani Ma'az. Assalamu alaikum Malam Sani Ma'az, barka shigowa cikin wannan fili. To waya ɗinsa da alama malam ta yanke.
Ka gani ko?
Na'am malam,
To saboda haka a nan in dai haƙƙin wasu aka hana, to wannan suna bin wannan haƙƙin, duk wanda ya karɓa wajibi ya basu.
Na'am malam. To.
Idan kuma a'a, kamar yadda na bada misali, wani abu ne an fi son wancan, amma inda za a haɗa ƙimarsa da wanda aka ba waɗancan, duk ƙima ɗaya ce. To a nan ta ɓangaren haƙƙin su ba a ci ba, amma ta ɓangaren an ba wa alƙali wani abu, ya yi hukunci wa wasu, ko da abin da ya ba su daidai ne, to amma mujarradin an ba da rashawa, da wanda ya ba da rashawar da wanda ya karɓa duk sun ci haramun.
Wani abu. Ya Allah.
Yawwa.
To Allah ya tsare mana. Akwai Malam Salihu da Ghana. Assalamu alaikum Malam Salihu, barka shigowa cikin wannan fili. To akwai matsala kenan ta network da alama. To gafarta malam, in muna sauraron gafarta malam.
To wannan dai a taƙaice kenan shine abin da za mu faɗa.
Na'am.
Sai wannan maganar littafi kuma mun gaya masa.
To babu laifi.
Yawwa.
To malam, bari in dan karanta wasu saƙona da suka shigo mana yanzu.
Babu laifi.
To saƙon shine wanda ya fito daga Bakir Thani Tambura, yake cewa salam Alwilaya TV Hausa, ina miƙa gaisuwa ta zuwa ga mai gabatarwa da kuma malam mai jawabi, ku tashi lafiya. To ilahi amin, muna godiya sosai da wannan addu'o'i naku. To malam, sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah, duk da yake ba suna da farko, yake cewa assalamu Alwilaya TV Hausa, gaskiya muna fahimtar karatuttukan da kuke mana akan Ahal Baiti, da fatan Allah ya ƙwato mana jagoranmu daga hannun azzalumai. Daga Tasi'u Yau Husainawa, Kaduna, Nigeria. To muna godiya sosai da wannan saƙo naka Malam Tasi'u kenan. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito daga Mustapha Abdulrahman Abdulsamad Kano, yake cewa to muna godiya sosai, da yake saƙon bai shafi shi wannan janibi ke. To muna godiya ƙwarai sosai. Sai wannan mai saƙo na gaba, duk da yake shi ma ba suna da farko, yake cewa barkanku da fama, da fatan Allah ya ƙara muku basira. Dan Allah ina son lambar Malam Abdullahi domin ina da tambayoyi da zan yi. Allah ya ƙara kare mana mu, ya ƙare mana ku. To muna godiya To babu
Babu laifi, ana iya yin ƙara yin magana sai a sai a bashi.
To babu laifi. To ba laifi insha Allah. Muna fatan kenan ko ta wannan lamba ɗin yake abin nan da baya insha Allah sai zama an tura mu kenan.
Yawwa.
To gafarta malam, bari in sake dawowa dai gare ku dai insha Allah.
To babu laifi insha Allah.
Yawwa.
Na'am.
Kuna magana gafarta malam dangane da amsar cin hanci da rashawa.
Yawwa.
Akan musamman wannan ɗan wanda ya tambaya.
Yawwa, kamar Ma'al Alhajiji kenan ko?
Yawwa, eh, ƙwarai.
Eh, to a taƙaice mun bashi amsa ɗin tambaya da yayi. Yawwa, shine ta wannan ɗin kamar da muka mun faɗa cewa shi ba da rashawa in dai ba inda aka togace ɗin nan ba, to bai halatta mutum ya ba da ita rashawa ba.
Na'am.
Sannan idan abin mu ƙara yin bayani ne akan wani nau'o'i na abin da ya shafi shi wannan hukuncin na abin da ya shafi rashawa, wani lokacin kaga akwai aiki na misali aiki na lauyoyi.
To.
Ko?
Na'am.
Kaga harka ta lauya.
Na'am.
Ai kaga a shari'a, a fiƙihu na makaranta lauya, ai ba haramun ba ne, halattaccen aiki ne mutum ya aikin lauya.
To. Na'am.
Ko?
Ma'ana ba da kariya ko kuma ƙwato wanda haƙƙi na wasu.
Yauwa, su dai masu Masa su masana shari'a ne lauyoyi ko? Masana shari'a ne waɗanda suke sun san ciki da bai na yanda misali in ƙwato wa mutum haƙƙi ne, in ma menene sun san ya za a yi.
Na'am.
To ai kaga aiki ne wanda yake ya halatta a yi.
To.
Kuma har ma su karɓi lada akan wannan aikin da suka yi wa mutum. To amma duk ɓangare guda kamar kowace irin sana'a ko kamar kowace ba lauya ba, kowace irin sana'a ce, ai kaga tana da halal ɗinta, tana da haram.
Na'am.
To ga Na'am.
Haka ne ko? To wani lokacin yanzu tambaya, wani lokacin cewa yanzu shi idan mutum dan sana'arsa ce, to kuma ya san cewa yanzu wannan wanda ya ɗauke shi zai masa aiki, ya san cewa akan ƙarya yake, ba daidai ba ne.
Na'am malam. Malam, gashi sauran minti 1 kuma ga wasu saƙona sun zo.
To babu laifi.
Ban san ba ko wancan misali.
Ba laifi insha Allah, a shiri na gaba sai mu iya.
Yauwa To shi wannan yake son dai kamar a taimaka mai, yauwa, bayan ya yi sallama yake cewa yana so, suna jin daɗin wannan karatuttuka da ake, suna son a taimaka musu da waƙar Suleiman ta Gana.
Yauwa.
To muna godiya sosai. Sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga Mubarak Abdulsalam Fatimiya, Farin Yaro Katsina, yake cewa salam, muna son Kumar Mubarak daga Farin Yaro Katsina. To yana malam barka da zuwa da wannan shirin da aka gabatar da kuma addu'a muna fatan.
To, masha Allah, muna amsa insha
To muna godiya ƙwarai sosai. Sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga Muhammad Kabir Bauchi yake cewa salam malami, mai matsayin wanda aka masa wani aiki ya ji daɗi ya yi kyauta mai wanda ya yi masa aikin?
To wani irin aiki?
Kamar dai mutum ya maka aiki.
Wannan kyauta ka ba wa mutum kyauta dai ka ba Yawwa, wannan babu matsala.
kuma ka ji daɗi sai ka bashi.
Za mu zo insha Allah a shiri na gaba za mu ɗan yi bayanin waɗannan nau'o'i ɗin, me bambanci tsakanin hadiyya wato kyauta da kuma rashawa. Ko in Yawwa, akwai bambanci tsakanin kyauta da rashawa, wato bambanci tsakanin hadiyya da rashawa.
To kenan akwai bambanci.
Za mu yi bayani da izinin Allah. Yawwa.
Kenan da wata manufa ko kuma
Yawwa, tana iya wani lokacin mutum ya ba da kyauta ya bayar, amma kyautan nan da ya bayar rashawa ce.
To na'am.
Ko yawwa, kyauta ya bayar a zahiri, amma rashawa ce a hakikata.
Ahsantum. To babu laifi malam.
Insha Allah za mu yi bayani.
Zama na gaba insha Allah. To malam muna godiya sosai, lokaci ya yi halinsa.
Yawwa, a shiri na gaba da ikon Allah.
Da fatan Allah ya kai malam gida lafiya kenan insha Allah.
Ilahi.
Masu kallo, bisa dukkan alamu a nan za mu naɗe tabarmai shi shiri ɗin. Saboda haka muna fatan za a haƙura dangane da aka ji abin da ya sauƙaƙa kenan. Saboda haka a madadin wannan tasha ɗin da kuma masu gabatar da wannan shiri ɗin muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.